Abu na biyu, kwanan nan da ya zo nan garin, shi wannan mai tabaran Awwala huɗu, dan Allah, cikin kalmomin da ya amfani da su ba ya ce Allah uba ba? Wataƙila wasu ku ba su sani ba, ko wasu mu ba su sani ba saboda Turanci ya faɗa, amma ya ce Allah uba. Father of God ya ce. Wa yake cewa Allah uba? So malaman da suke ɗauko maganan Muslim Muslim ticket, farko abin da ya kamata ku gyara masa lafuzzansa na Musulunci, ku gyara masa kalmar shahadarsa. Sannan kun san matsayin, ina matsayin wanda zai ce Allah uba? Ina matsayinsa? So wanda yake da wannan abin, farko tukunna ku taimake shi a shekarunsa ya gyara kalmomin da yake faɗa wanda suke da alaƙa da Musulunci, ya ma san me yake faɗa. Ba ku zo ku ɗauko buƙatar ku ba ku cusa ta kuma ku ce addini ne. Farko tukunna ku sake nauyi na 'yan uwantaka ta Musulunci wanda suke kusa da shi, suke iya ganin shi, su nuna masa wayannan kalmomin suna da mugun hatsari, yana musulmi su dinga fita a bakin shi. Eh, to kuma ba sau ɗaya ma. To yanzu dan Allah, wanda zai zo ya hau ya ce Allah uba, har kwa zo ku ɗauko shi ku sa shi ya zama ma'auni na gane musulun imanin mutane da munafuncin mutane saboda kawai son zuciya, ba a son gaskiya, zama da maɗaukin kawa. Sannan Najeriya nan, tun daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta, ban cire ma kowa ma. Wannan ƙalubale zan jefa ne. Akwai platform da ake tattaunawa ta ilimi da karatu. Wallahi ina gayyatar duk wanda ya ce wannan abin addini ne ya zo mu tattauna da shi, ai baje ban ƙwarya na dalili da hujja lokacin wannan. Amma wanda suka isa, ba wayanda suke a dama ko bugu suka ci ban suka zauna da kai, zama da kai ya sa sun samu suna, a ba irinsu ba. Wannan ina faɗa, duk wani malami a ƙasar nan da ya ce addini ne, to akwai guraren da ake tattaunawa, mu haɗu mu tattauna da shi, al'umma ta hukunci. Lokacin za a gane cewa lallai buƙata ce ta addini ko son zuciya ne. Wannan shine abu na huɗu. Shine ko babu komai, yanzu gidan Wazirin Adamawa, da yawa daga cikinku sun san cewa akwai masallaci a gurin, akwai limami. Malam Ahmad Suleiman, daidai sanda ya je ya masa addu'a, dala a falon shi ya same shi ko a masallaci suka haɗu a wurin sallah? A masallaci ko? Abu na biyar, kuma ana yin tafsiri a masallacin. Ko kun san cewa Dr. Jamilu Sadis, wannan ɗan Zaria mahaddacin Alƙur'ani, wanda yana daga cikin wanda suka yi abin a zo a gani a Jami'ar Musulunci ta Madina, dalilin alaƙarsa da Wazirin Adamawa har alaƙa ta aure ta shiga, ya ɗauki yarsa ya bashi, wannan tafsirin ne? Amma duk da haka, saboda mutane gaba ɗaya wasu sun riga sun rantse da Allah, duk wani abu da yake da alaƙa da alherinsa to ba sa so a ji. Saboda haka a matsayinsa na babban mutum, ku kun sani, ina ɗalibai 'yan malamai a Islamiyya ne, a makaranta ta hadda Ƙur'ani, za ka tsaya kai ne malamin yarinya, ta haddace Ƙur'ani, ta je ta yi musabaka ta ci wani ɗaya, amma wallahi iyayenta ba sa so ka aure ta saboda suna kallon baka da me, baka da komai. Ku faɗa min wani mutum ne mai matsayi irin nashi a din Najeriya da ka sani ya ɗauko wani ɗalibin karatu mahaddacin Alƙur'ani ya ba shi yarsa? Ku faɗa mu. Eh, kai ka san in ka je neman aure irin waɗannan guraren ka a kashe dama ka zo, a kashe ka zo. Amma duk wannan fa yana daga cikin abin da duk ba a yi komai ba, ba abin da aka yi. Ina kan hanyar nan ina tahowa yanzu nan, na ga wata mata tana mayarwa da wani martani, shi kuma yana sukan waziri ne, ko ba musulmi ba ne, wallahu alam. Yana cewa wai ya je coci ana addu'a ya ƙi tashi. Sai ta ce, to dan me zai tashi? Ya tashi in ana addu'a ko sai ya rufe ido ko sai ya cire hula, addinin shi ne, ku ba addinin ku ba ne? Ko in kun zo wajen musulmi, kun zo masallaci, akwai mai cewa dole sai kun cire, sai kun yi alwala in kun shigo masallaci, sai kun yi sallah? Akwai wanda ke sa muku? Yanzu Allah, wannan ba abin ayaba mai ba ne? Eh, amma duka wannan Saboda haka ni ina faɗa, wannan shine saƙon da nake da shi a yau. In ka ce a je a zaɓuwa ne saboda wani dalili, to sai ka faɗi dalilin. Mu kuma ba mu ce muku addini ba ne. Kuma ina ƙara maimaita, mu muna kallon yankinmu da al'ummanmu suna cikin wa matsala, kuma Najeriya ba za ta zauna ba, dole sai an yi shugabanci, ko mutumin kirki ko mutumin banza, ko ɗan yankin ku ko wanda ba ɗan yankin ku ba, dole sai an yi. Kuma lokacin da aka sa za a yi zaɓe, ba za a fasa ba, sai an yi me? Sai an yi. To kawai muna ba mutane shawara su duba su gani halin da aka shiga ciki ɗin nan. A wa'annan wanda suka rage, wane ne wanda suke ganin daga yankin su? Ai mun ce ga aikace aikace nan yanzu an fara ko da wannan aikace aikacen da yanzu aka faffara. Ai Malam Aminu Daura ya yi bayani zuwan su gurin shugaban ƙasa, daga ciki ababen da ya kai su akwai maganan aikace aikacen da aka fara wanda zai iya ƙarasawa kafin ya sauka a yi mai, wanda ba zai iya ƙarasa ba in ya tafi, wanda ba ɗan yankin ba ne zai zo ya muku aikin, ko ɗan yankin ne zai iya yin aikin. Ita ce rigimar da mu muke yi fa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mutane su gane abin da muke faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma. Malam Muktar ya ce akwai wani ɗan.